Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, game da wannan maudu'i, wannan magana da ake tattaunawa a social media cewa wai me yasa muka ce maulidi bid'a ne, kuma me yasa muka bayyana wa al'umma cewa duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah, kuma me yasa muka ce albid'atu sharrun min al-ma'siyah, cewa bid'a shine abu mafi sharri sama da sauran nau'uka na saɓan Allah da mutane suke aikatawa. Bid'a ta fi kowane saɓan Allah muni a wajen Allah. Me yasa muka faɗi wannan magana? Mutane wasu sun ce su suna jin haushi, ba su ji daɗin waɗannan bayanai ba. Ba su ji daɗin waɗannan bayanai ba. To hakikanin gaskiya shine ba maganar wai wani bai ji daɗi ba ko wani baya farin ciki ko wani baya goyon bayan abin da aka faɗa, ba wannan maganar ake yi ba. To magana nawa ce 'yan ɗariƙa suke faɗa, masu bautar shehunnai, masu zagin Allah, su zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, magana nawa suka faɗa wacce ba ma goyon bayanta, ba mu yadda da ita ba? Mu ma magana nawa za mu faɗa ta musulunci, ta sunna, ta rusa bid'a, wacce su ma za ta ɓata musu rai, ba za su ji daɗi ba? Ai akwai da yawa. Tunda dai aka samu saɓanin aƙida, to dole ne maganganunmu za su ɓata musu rai, mu ma maganganunsu za su ɓata mana rai, saboda aƙidar mu ba ɗaya ba. Wannan ɗan bid'a ne, wannan shirka yake karewa da bautar shehunnai koma bayan Allah da bid'a. Ni kuma sunna na sani, ita nake karantarwa, ita nake karewa. To ya za a yi maganganunmu su zama ɗaya? Ya za a yi shi bid'ar da yake yaɗawa ba za ta ɓata mun rai ba? Ya za a yi ni kuma sunna da tauhidi da nake yaɗawa ba zai ɓata masa rai ba? To kaga ba wannan ba ne mafita. Zancen wani ransa ya ɓaci, wani ransa bai ɓaci ba, ba shine abin da ake buƙata ba. Abin da ɗan majalisa ya fito ya faɗa, wannan hanya ce mai kyawun gaske. Muna wa wannan ɗan majalisa fatan alkhairi, muna wa gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi. Ɗan majalisa ya fito ya yi bayani cewa ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Za ta umarci wato hukumar Hizba ko kuma ta umarci majalisar malamai ta jihar Kano, za su kira mu saboda a tuhumce mu. Za su kira ni, za su tuhumce ni akan cewa maulidi bid'a ne, akan cewa wato duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya yi muguwar mutuwa kuma ya mutu a wajen saɓan Allah, akan cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya, ita bid'a ita tafi muni sama da sauran duk wani saɓan Allah da ake yi a duniya. To da haka za a sa gwamnati za ta sa majalisar malamai ta tuhumce ni akan waɗannan bayanai, in kawo su a cikin addinin musulunci. Kama yanda idan ba majalisar malaman ba, za a sa hukumar Hizba ta sa in kawo waɗannan bayanai nawa daga addinin musulunci. Idan waɗannan bayanai nawa haka ne, akwai su a addinin musulunci, suna da dalilai a littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to dan ƴan ɗariƙa ransu ya ɓaci, ƴan Tijjaniya ba su ji daɗin bayanan ba, to wannan ba wani abu ba ne. Dama ƴan Tijjaniya suna faɗa da littafin Allah, suna faɗa da sunnar manzo Allah da kuma addinin na musulunci ɗin. Domin Tijjaniyar na faɗa na ce wani addini ne mai zaman kansa, bai da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Ina fata muna fahimta. To da haka wannan hanya da ɗan majalisa ya faɗa cewa za a nemo hukumar Hizba ko majalisar malamai don a kalli abin nan ta mahanga ta ilimi, a fuskanci waɗannan jawabai na, a yi musu bincike na ilimi na karatu, a kuma tuhumce ni in kafa musu hujjoji da dalilai. Kaga wannan magana ta ɗan majalisa magana ce mai kyawun gaske. Za mu masa godiya ne, mu masa fatan alkhairi. Za mu yi wa shi ɗan majalisa godiya, mu masa fatan alkhairi. Ya yi kyau sosai Da ka kawo wannan motion na cewa a koma kan wannan hanya ta ilimi da karatu da hujja da dalili, ba wai wancan ya ji haushi ko wancan bai ji haushi ba. To abu nawa ne suka yi 'yan ɗariƙa, abu nawa suka yi suka ba mu haushi? Nan kullum suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum suna zagin Allah a wajen maulidi, kullum suna cewa kowa Allah ne, kullum suna cewa komai Allah ne. Ka san yadda wannan magana take bata mana rai? Tana bata mana rai sosai. To da haka dan mun ce maulidi bid'a ne ya bata musu rai, ba za a duba zancen wai sun ji haushi an ce maulidi bid'a ba ne, a'a. Abin da za a yi shine abin da ɗan majalisa ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mune masa fatan alkhairi. Abin da ɗan majalisa ya faɗa shine a nemo malamai a zo a titsiye ni a ce in kawo abin nan a ilmance. To wannan magana ce mai kyau, magana ce kuma ta adalci, ta shugabanni masu hankali da hangen nesa da sanin ya kamata. Ina fata muna fahimta. Shi yasa ba ma goyon bayan 'yan social media masu rubuce-rubuce suna nuna cewa suna goyon bayan mu, suna sukan shi ɗan majalisa ko suna sukan 'yan majalisa ko suna faɗin wasu maganganu masu zafi akan 'yan majalisa. Ba ma tare da waɗannan maganganu, ba ma goyon bayan su. Ba ma tare da waɗannan maganganu, ba ma goyon bayan su. Domin ba karantarwar mu bace ta Ahlus sunna. Babu a cikin karantarwar Ahlus sunna a soki shugaba ko a ci zarafinsa ko a wulaƙanta shi ko a ƙasƙantar da shi a idan al'umma. Ƙasƙantar da shugaba da wulaƙanta shi ba karantarwar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama. Abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu shine mu mutunta shugabanni, mu san darajar su. To muna musu godiya ma. Ni wannan ɗan majalisa ni godiya nake masa saboda ya kawo motion ɗin nan ta hanya ta masu hankali da tunani da sanin ya kamata, cewa a ɗauki lamarin nan a danƙa shi a hannun waɗanda za su ba shi haƙƙinsa, su ne malamai. A zo a zauna a tattauna da hujja da dalili, a ja baƙi a fassara. Amma a bar wa jahilai a gari kawai suna ihu, suna hauka, suna shirme, wannan ba mafita ba ce. Abin da ɗan majalisa ya faɗa shine mafita. Da haka muna goyon bayan wannan kira da ɗan majalisa ya yi na a zo a zauna a yi zama, kuma muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana, sawa'an majalisar malamai ko kuma hukumar Hizba, muna nan muna jiran kiransu don a zo a yi wannan lamari, cewa lallai a zo a titsiye mu, mu kawo inda muke da hujja a musulunci cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya, cewa bikin maulidi ya fi muni sama da sauran duk wani nau'i na saban Allah da za a yi, domin bid'a ce, domin bid'a ce. Kuma wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saban Allah. Ina fata muna fahimta. Wato jama'a, abinda mutanen nan suke so su yi shine, sun so a ce mu ja baki mu shiru, da sun samu damar yaɗa wannan bid'a ta taron bikin maulidi. Wannan abu da ya faru a Kaduna da ya zame musu damar yaɗa bid'a ta maulidi a cikin al'umma. Su ce ga wasu mutane nan, Allah tsarki, suna cikin wata ibada mai tsarki, suna cikin ƙaunar manzon Allah, suna cikin kaza, shikenan ga abin da ya faru gare su. To daga nan har su samu damar tsarkake maulidi da mai da shi addini. To wannan taka musu burki da muka yi ya ba su takaici sosai. Sun ji haushi da muka hana su tallan maulidi. Muka fito muka nanata wa al'umma bayan mun yi addu'o'i na alkhairi ga waɗannan mutane da suka rasa rayukansu, muka ce Allah ya ji kan musulmi a cikinsu, Allah ya gafarta musu. Bayan mun yi waɗannan addu'o'i na alkhairi kuma muka ce maulidi bid'a ne, kuma duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah. To wani abu ya ɓata musu rai, ba su so wannan bayani ba. Ina ba da muna fahimta. To don haka abin da ɗan majalisa ya faɗa muna goyon bayansa 100%. Muna goyon bayan wannan ƙudiri na majalisa, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya datar da su kai, Allah ya saka musu ma da alkhairi. Duk kuma wanda ya bada gudunmawa wajen ƙulla wannan zama na tattauna wannan magana ta fuskar hujja da dalili, shi ma mune masa addu'a, mune kuma masa fatan alkhairi. Wannan kuma shine abin da ya kamata. Allah ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.